Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Comrade Bashir Ibrahim Magashi, National Deputy Director, Awareness for Human Rights and the Charity Foundation. Alhamdulillahi, yau ranar Litinin 20 ga watan April, a kotu wacce take zaune a jihar Kano, Court of Appeal Division, an zauna case ɗin Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara a wannan kotu mai albarka, wanda a cikin tsarin yanayi na shari'o'i da suke gabansu ya zama na case ɗin Sheikh Malam Abdul Jabbar shine na takwas a jerin wayanda za a kira. To alhamdulillahi, muna zaune a gabanmu alƙalai suka zo har aka fara shari'o'i har aka zo kan namu na takwas, kuma aka kirawo wannan case ɗin cikin ikon Allah a ainihin a cikin wakilai na kwamitin shaidu, Malam Usman, Malam Husaini Itashi da saƙo na leta wacce Malam ya turo na reminder akan takardar da aka kawo wa ita wannan kotu mai albarka a 7 ga wata da ya gabata. To a wannan wata kai da muke ciki. To Allah cikin ikonsa alƙalai suka tambaye shi waye shi, ice ɗaya daga cikin wakilai ne na mutum 14 wanda suke bibiya na wannan case na Sheikh Malam Abdul Jabbar. To alhamdulillahi, alƙali ice to wannan takardar ta hannunka wani saƙo ne malamin ya turo ku da shi? Ice eh, ni ban duba na karanta ba. To takardar an kawo ta ne? Ice eh, lalle an kawo ta registry, an bawa shi ma'aikacin wannan kotu DCR. Kuma cikin ikon Allah yasa aka kirawo shi DCR Ibrahim kan cewa shin wannan takardar an kawo ma? Yace eh, ƙwarai an kawo ta nan kotu. Ce to yaje ya ɗauko masa a kawo masa. Ce to Malam Usman yayi bayani akan abin da takardar ta kunsa, ya nuna bai duba ya karanta ba. Malam Jilani Makwarari ya tashi yi wa alkali cikakken bayani akan abin da wannan takarda ta kunsa, kan cewa malam ya rubuta wannan leta ne a sakamakon waya da aka yi da shi ma'aikacin wannan kotu a mataimakin DCR Ibrahim kan cewa za a turawa da malam takardar zama na shari'a da zai gabata. Wannan dalilin ya sa malam ya rubuta wannan takarda don cewa ya sanar da kotu halin da yake ciki na ɗauke shi da aka yi daga Kurmawa zuwa Kuje, ya bar takardunsa wanda bai san halin da suke ciki ba a halin yanzu, wanda idan kotu za ta zauna bai san halin da takardun suke ciki ba, to bai san yadda shari'ar za ta kaya ba. Don haka yake roƙo ga wannan kotu mai albarka da wayannan alƙalai masu albarka da su umarni a ɗauko shi a dawo da shi Kurmawa domin i duba takardunsa. Sannan ya ƙara roƙon cewa bayan an masa haka kuma yana roƙon sai kotu ta sa masa ranar da za a zo shari'arsa domin ya zo kotu da kansa ya duba takardunsa a yi adoption. To take alƙalai suka nemi ina lauyan gwamnati iki, lauyan gwamnati ya zama absent, bai zo ba. Ran alƙalan nan ya ɓaci, suka yi faɗa ƙwarai da gaske kan cewa wannan wulaƙanta kotu ne, tozarta kotu ne, a ce ga Court of Appeal a nan cikin Audu Bako, ga Ministry of Justice a cikin Audu Bako, amma a ce babu wakilin gwamnati a gurin nan. Wannan abun kunya ne wanda dacewa a ce su idace a fara gani a gurin, ba ma mu ba. To wannan abu lallai ya bata alƙalai rai. Take alƙalan suka yi umarnin cewa a koma a zauna zuwa wakilan gwamnati su ƙaraso. Ya yi umarci ma'aikatan kotu lallai a je a sanar da Ministry of Justice lallai ko me suke yi su zo gabansa yanzu, zai saurari case ɗin nan a yau. Kuma hakan ce ta faru. Bayan an umarci wannan suka sanar da su, akalla mun zauna wajen sama da awa 2 kafin zuwansu. Kuma bayan sun zo mun ƙara zama sama da wajen awa 1 da wani abu, sannan aka ƙara kiran case ɗin Malam Abdul Jabbar, wanda a nan ne alƙalan nan ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, sun yi fata-fata da gaya musu gaskiya tsakani da Allah akan wannan abin rashin adalci ne, rashin mutunta kotu ne. Kuma wannan case case ne muhimmi, ba irin case ɗin da ake wa laga-laga ba ne. Kuma lallai wannan abin nasu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Sai lauyan wanda ake cewa Zahardin Ƙofar Mata ya nuna cewa ai lallai sun ɗauka da muhimmanci, ba da gayya suka yi ba da shauransu da waye. Ya ce to inda muhimmanci kuka ɗauka, in a shirye kake mu ci gaba da case, gobe ma ni zan ƙara zama a kotu. Ce a yana neman abuwa sati, ya ce a'a.
Sati yayi yawa, ko kun shirya ko ba ku shirya ba, jibin Allah ya kai mu zan ƙara zama, kuma ina ba da umarni a kawo Malam Abdul Jabbar izo iga takaddunsa, kuma a kawo shi gaban kotu ranar da za a zauna wannan kes ɗin, tunda ya zaɓi da kansa zai ci gaba da gudanar da kes ɗinsa. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafa gaskiya a duk inda take, kuma ya bawa masu rauni ƙarfi, alfarma Annabi alaihi salatu wassalamu. A ƙarshe malam yana umartar dukkanin wani masoyi da almajiri akan su guji yin amfani da su gurin tada tarzoma. Baya goyon bayan saba doka da oda. Yana ƙara jaddada wannan ga dukkanin almajirai, ga masoyansa, kan cewa duk wanda yake son sa da gaske to i ci gaba da addu'a, amma baya tare da zanga-zanga, baya tare da mai shirin zanga-zanga, ba kuma ya tare da wanda yake shirin karya doka da oda. Yana ƙara umartar dukkanin masoya akan wannan, yana kuma godiya ga irin addu'o'inku a kowane lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.